الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 6 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 12 miladiya 2020. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Sheikh Ibrahim Inyass na radiyallahu ta'ala anhu, wannan littafi na Ruhul Adab wanda ya wallafa shi yana ɗan shekara 20 da motsi, shekara 21 kenan. Za mu tashi kan baiti na 90 inda yake wajen da mu cikin abubuwan da suke kankare zunubai. Shi kullum so ake bawa ya dukuba cikin abin da zai zamana yana tare da Allah wajen bin Allah da tuba zuwa ga Allah, ya zamana bawa yana ta aikata abin da za a yafe masa kusakuransa. Baiti ne na 90 abin da Shehul Islam yake faɗa a baitin: anwa'u adhkarin atat bil madhhabi salatuna ala rafi'il mansabi. Anwa'u adhkarin, haka nan kala-kalan zikirai atat da suka zo fil mazhabi a wannan hanya, wato hanyar bayan Allah kenan, ita ce mazhab, wato kamar daga zahabu ne akan wannan hanya ta bayin Allah. Kamar me yake salatuna ala rafi'il mansib, salatin manzon Allah. A kware da gaske salatin manzon Allah shine ar-rafi'il mansib, mai mafi daukakan daraja, mansib kamar wani dandamalin ɗaukaka kenan. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan lak asa in yaba asaka rabbuka makaman mahmudan. Makaman mahmudan al-mansib kenan, wato wani dandamalin ɗaukaka wato da ake ɗora manzan Allah. Shi manzan Allah shine ar-rafi'il mansib. Shine mai sharhin ya ci gaba da cewa at-tasbihu wa zikiru, bari ka ji irin abubuwan da suke maganin zunubai da kusatar da bawa zuwa ga Allah. At-tasbihu na farko akwai tasbihi, na ce tasbihi subhanallah kenan. Wa zikiru da zikiri, shi zikiri in an yi shiru ana nufin la ilaha illallah. Zikiri idan an bar shi wato da ma'anoninsa, subhanallah kanta zikiri ce, alhamdulillah zikiri, la ilaha illallah zikiri, Allahu akbar zikiri, karatun alqur'ani zikiri. Amma manzo Allah ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin zikiri la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗe shi da ni da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Annabi Musa alaihi salam bayan an samar da shi daga sharrin Fir'auna, ya yi wa Allah godiya kuma ya nemi Allah ya bashi abin da zai bauta masa daga shi sai shi, sai ce la ilaha illallah za ka yi. Yace dama ita nake faɗa, ya ce ai ita ce bis. To la ilaha illallah ita ce fadalul zikir, shi sa a yawaita faɗarta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan wato ya ce wal hauqala, da kuma hauqala wato ma'auni na fa'alala, wato la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ka yawaita faɗarta. Wal istighfar, istighfari astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, ko astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ka yawaita faɗa. Daman dai kaga an dawo cikin gidan kenan. Kuma wannan kar ma ka kaddara kana dariƙa ko baka dariƙa, aikinka ne kai musulmi. Yawwa, aikinka ne. Dama abin da yake cikin ɗariƙa kenan da kaga bayan Allah sun dukufa sun nace sun makale, abin da aka ɗora musu ne. Kuma an mun zo dalla dalla yanzu ma musulmi bai shigar da irin waɗannan abubuwan saura ne zai yi kuma bayan karaurawa ake shi. Saboda haka istighfari wattilawatu da yawan karatun alqur'ani.
Wanda alhamdulillah yanzu nan shi na samu ana yi. Allah ya tabbatar da mu cikin haka. Wa ghairaha, da ma wasu haka, kullaha azkarun, dukkan su zikirai ne, fa'ilatun, wato mai aikatawa, tana yin aiki, fi takfir zunubi, a cikin kankare zunubai. Yarji'u ilaiha fi azkarin Nawawi, ka koma cikin al-azkar na Imam Nawawi, littafin nan da muka ce kowa ya mallaka a baya ko? Eh, shi littafin al-azkar na Imam Nawawi shine malamai suke masa kirari da cewa bi iddara washtaril azkara. Malam, ko gidanka ka je ka sai al-azkar saboda darajarsa, saboda albarkarsa. Shi wannan littafi na Imam Nawawi. Shi kan Imam Nawawi ai yana daga cikin malaman da Allah ya albarkance su, ya albarkance littattafansu. Domin mu a nan a salabas ɗin karatunmu na hadisi, in mutum zai ɗauki karatun hadisi, littafin Arba'una Hadisi yana daga cikin na farko-farko. Hadisin nan na innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, sai bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa dai hadisin nan guda 40. Wani a littafin ana samun 42, wani littafin ma na Arba'una Nawawi ana samun littafan sun doshi hadisai 50. Saboda haka Imamun Nawawi ya yi littafi mai suna Al-Azkar, mai daraja ne, mai tsada ne, babban littafi ne, dan ya fi Riyadu Salihi ne girma a yawan takaddu. Saboda haka ka koma cikin Al-Azkar na Imamun Nawawi zaka ga haka. Shine abin da malam yake kawo ma anan. Sai zai fara ma akan lamarin salatin manzan Allah. Salatin manzan Allah kan a wajen maganin zunubai shine kat. Amma salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fala ya'juluha shay'un fi takfir adh-dhunubi, لأن الله فعلها جل جلاله وأمر بها ووعد فاعلها بعشر صلوات منه. Yace amma shi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani abu da zai daidai ya kankan kan da salatin annabi a wajen maganin zunubi. Ba wani abu da zai kankan kan da salatin manzon Allah cikin kankare zunubai, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya aikata kuma yana aikatawa kuma zai daina yi ba. Salatin manzon Allah kenan. Sannan ya yi umarni da yin salatin annabi, kuma ya alkawarta wa duk wanda ya yi wa annabinsa salati ɗaya zai masa 10. Shine abin da muka karanta. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى علي صلاة صلى الله بها عشرا. رواه مسلم. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya kashi a cikin sahih littafinsa daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare yadda gare su. Shi Abdullahi dan Amr dan As yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya min salati ɗaya to Allah zai masa salati 10. Shi ko salatin Allah ma indakum yanfadu ne wa ma inda Allah baqin. Abinda da ya fito daga gare ku mai karewa ne, amma abin da ya zo daga Allah shi wanzaji ne. Saboda haka salatin Allah ɗaya babu wanda ya san adadin girman darajar salatin Allah ƙwaya ɗaya, ba wanda ya san wannan. Kamar yadda muke dalla dalla, shi kansa salatin ma da za ka yi daman ta kai ɗin Allah ya yi, kuma sai ya yi, kuma kai ma a yi ma 10, saboda kara kuma soyinsa Habibullah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu cikin hidima ga salatin annabi. Ga hadisi na gaba da shi mai sharin yadda kawo a cikin ma'anar wannan baiti na Maulan Mushawul Islami. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da yafi dabda ni, wanda yafi cancanta ya zama nawa. Ka san kullum ana ce Allah bar mu da manzon Allah, kare daga shi Allah bar mu da annabi, eh Allah bar mu da annabi. To kana so Allah barka da annabi, ya hada ka da annabi, ka yawaita salatin annabi. Wato halara ce ta hidima, halara ce ta gwargwadon hidimarka, gwargwadon kusacinka ga manzon Allah. Kamar yadda 'yan duniya suke kasancewa wai gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka, to a halaran manzon Allah gwargwadon yawan salatinka gwargwadon kusacinka da annabi. Wannan ne hikimar da bayan Allah suka dora mu, suka ce kullum da safe mai annabi salati 100, da safe mu yi 100, mun zo da'irar wazifa mu yi 62. An gane ko? Kaga ko ba komai dai an hada ka da wani abin da kai ba gane ba, Adashin gata ake ma. Shi dan dariƙa kam ai adashin gata ake masa. Eh, tun aka shirya ma adashin gata. Wanda wani ci ba sai na karɓa ba, sai ma izini, to in ka bi shi a hankali ba kwa yayi. In ka bi shi a hankali ba ya, in ma ya fara zai gaji. Saboda ba izini aka yi masa ballanta na ce ya ɗauki bakanci. In ma ya fara zai wa ce da ina yi. Sai ka ji wani ce ni ba na dariƙa amma ina yawan annabi salati 1000, to wata rana gajiya zai yi wannan mai dubu. Saboda haka mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya tabbatar da mu akan haka. Kuma mu ƙara na extra ɗin bayan na bakance ɗin. Kusaci ga manzon Allah a ranar kiyama yawan salati. A wannan hadisi wanda daga Abdullahi dan Mas'ud ne, kuma Imam Tirmizi ya rawaita hadisin kuma ya ce hadisi ne hasani. Sai na gaba dangane dai da bayani akan wannan baiti, hadisan da shi mai tagigin yake kawowa. وعن أوس بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم القيامة يوم الجمعة، إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. فقالوا: يا رسول الله، وكيف تؤرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟ قال: إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء. رواه أبو داود بإسناد حسن، بإسناد صحيح ne ba hasanin ba. Daga Ausu dan Ausu, Allah ya kare yadda gare su, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin ranakunku na kwanaki bakwai ranar Juma'a, ku yawaita min salati ranar Juma'a, domin salatinku ana kawo min su ina ganin su. Wane dan wane ya ma salati, wane dan wane jikan wane na gari kaza ya ma salati. Wannan mataki ne wato al'amarin manzan Allah. Su maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mataki mataki ce, cewa ana kai masa salati, wannan mataki ne. Akwai matakin da shi yana jin salatin, akwai matakin da yana tare da mai salatin, akwai matakin da ma huwal kullu minhul kullu batanan wa zahiran fa zahiri suwahu mala nabiyyi masharabu. Yau mataki mataki ne. To shine manzo Allah a wannan matakin yace ana kawo mun salatin ku. Sahabbai sai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullah, ya za a bujuro ma da salatin mu bayan ka diddigi a ƙasa? Wane mutum? Ai masu yawan salatin manzo Allah ma ba sa ƙasa ba ta cin jikinsu. Wanda ya yawaita wa manzon Allah salati, wallahi ƙasa ba ta cin jikinsu. Da yawa an gaggawa wannan mun sha baya da baya ne. Mutanen mu ɗan ɗariƙa a nan makabartar nan ta kyan makabartar Shehu Malam Tijjani, da yawa an kwakulo wasu da ruwan sama, yayi ruwan sama za a gyara musu kabari yanda aka binne su haka suke. Har wani da yake ban labari a wani lokaci da nake gaya masa, yace ai akwai lokacin da aka je ma ana kwakulowa za a gyara, har dan agaji. Nace to rai na dan agajin kai, yace tuba nake. Yace saboda ya sa uniform kawai, shi yana ganin kaman to wani dan agajin ai ya wani murguje da yawa, ai abun a zuci abun yake. To haka abun yake. Wannan fa ba tatsuniya bace, ba ta zo mu ji ta bace. Masu yi wa manzo Allah salati da yawa larura ta sa wani abu ya zo za a gyara kabarinsu ko ruwa ko hanya a kwakulo su garau saboda salatin manzo Allah. Shi ake da buƙata yanzu, ala gaba ta malam, ba wuragiya da hayaniya ba. Duniyar ba ina daɗin yanzu. A wani daɗin dama lagara kalakanar insana fi kabadin. Kabadin din na Allah ya ce wai in ma ka kana gani ka samu wani abu an dinga firgita ka kenan. Ba gidan wai kwanciyar hankali ba ne, in ka kwanciyar hankali ka shiga aljanna. Allah ya kai mu. To ka ji yanda abubuwa suke, yace kasa ba ta cin jikin annabawa, ballantana manzo, ballantana ulul azmi, ballantana sayyidul kauni sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahih. Wannan shine malaman balaga ba suke cewa usulubul hakimi, wato usulubi ne na gwani. Wani ya tambayi abin da bai gane can nesa ba sai ya gaya masa daidai da inda zai gane a wuce wajen, daidai da abin da zai gane a wuce wajen, amma akwai fiye da haka kuma. Eh. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات وهو عنه 10 خطيئات ورفع له 10 درجات. رواه أحمد والنسائي وابن حبان والحاكم.
Wa qala sahihul isnadi. Wannan hadisi daga sayyidina Anas, sahabin da yanzu suke ɗauka suke masa zagin tsaman nama da ƙaryatawa, wanda duk waɗannan falaloli da aka samu daga sayyidina Anas da ya shekara 10 a gaban manzon Allah ya ne masa hidima, irin waɗannan falaloli da ya faɗa, in fa ka ƙaryata sayyidina Anas duk ka ƙaryata hadisan da ya kawo ne, saboda a gurinka maƙaryaci ne, a gurinka da waɗanda suka yarda shi kenan duk abin da ya kawo a maƙaryaci fasiki za su kalle shi. Allah ya kare mu da wannan musiba. Shi yasa a nan mu mutanen Shehu Ibrahim mun samu arziki, mutanen Shehu Tijjani mun samu arziki. Ba wai muna nufin waɗanda bai sallama Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani bai samu arziki ba. Mu ai abin da muka sani shi muke ba da shaida. Bahaushe yana cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, wanda bai dake ka ba ma kaga ma ruwan ne, amma dai wanda ka ji a jikinka a ruwa ai shine. Maulana Shehu Ibrahim dama ya ce wala ku shirin dina azamu hibbina balul lubbi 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 ma za dai. Mabiyin mu ya samu addinin addinin addini, shine fasara baitin. Ai kaga baitin da ta yi bijahi rasulullahi wa sahabi jumlatan. Allah mun yi tawassuli da manzon Allah da sahabbai duka. Kaga mu mabiyan Shehu Ibrahim duk sahabban annabi muna san su. Babu wani sahabi da muke masa gane gani, babu sahabin da muke wa gani gani, babu sahabin da muke wa gani gani. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu a gurin mu adalai ne. Yawa muna godiya ga Allah. To sai na Anas ne daga gare shi ya ce manzon Allah ya ce wanda ya min salati ɗaya inji annabi, Allah zai masa salati 10. Za a zubar da munanan ayyukan mai salatin guda 10, za a ɗaga shi manya-manyan darajoji guda 10. Imam Ahmad ya rawaita hadisin, haka Imam Nasa'i ya same shi, haka Ibn Hibbana da Imam al-Hakim. Imam al-Hakim ya ce hadisin yana da ingantaccen sanadi. Wan Abi Burda radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man salla alayya min ummati salatan mukhlisan min qalbihi sallallahu biha ashara salawatin wa rafa'ahu biha ashara darajatin وكتب له بها 10 حسنات ومها عنه 10 سيئات. رواه النسائي والبزار والطبراني. Wannan hadisi daga Abi Burdata, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi min salati ɗaya daga cikin al'ummata, mu kenan, mu al'umma manzo Allah ne, wanda ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kamar yadda wasu wanda ba sa sa siyada din, amma dai mu dai in dai zaka bi umarnin mu ka ce Allahumma salli ala sayyidina, ka dinga kara manzo Allah sayyidu, title ne nasa, shi sayyidul khalqi ne. Wanda ya salatin annabi guda ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah, in dai yayi dan Allah, in ji manzan Allah, to lallai kuwa Allah zai masa salati 10. Salatin Allah ɗaya kuwa ya ishe ka komai duniya da lahira. Allah zai daga darajar mai salatin annabi darajarsa guda 10. Allah zai rubuta masa hasana guda 10. Ita kuwa hasana kamar wani fas ne a filin kiyama, mutum ya je da fas ɗaya na hasana ɗan aljanna ne. In ya je ƙofar aljanna da fas guda ɗaya ɗan aljanna ne. To guda 10 za a baka in kai wa annabi salati ɗaya. To kai kuma sai kai ɗayan kakura, kai 10 ma, daga nan kai 100, in ka samu dama kai 1000, in ka samu dama kai 100,000, in ka samu dama kai ba adadi. Hasana 10 za a shafe masa kuma sayyi'a, munanan ayyukan da suke sa mutum cikin wuta, a shafe masa guda 10. Nasa'i da Bazzaru da Tabarani duk sun samu hadisin. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ربع الليل قام فقال يا أيها الناس اذكروا الله اذكروا الله قد جاءت الراجفة تتبعها الرادفة جاء الموت بما فيه جاء الموت بما فيه. قال أبي بن كعب قلت يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال ما شئت. قال قلت الربع. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت النصف. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قال فثلثين. قال قلت فثلثين. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت أجعل لك صلاتي كلها. قال إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك. Wannan hadisi daga Ubayyu ɗan Ka'ab, shugaban makarantar Qur'anin nan, shugaban makarantar Alƙur'ani Wanda wata rana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato Ubayyu, Allah yana gaida kai. Yace ni? Yace kai fa? Sai kama kuka. Wata rana ma manzon Allah ya ce Allah ya ce yana gaida kai kuma ka karanta surata lam yaku. Yace ya faɗa ne da sunana? Yace da sunan kai faɗa, ya san ka Allahu. Haji dalla dalla wani karatu. To Ubayyu dan Ka'abu shine dai wanda hatta a sallar asham ɗin nan wanda Sayyidina Umar ya sannanta ta, wato kuma ya ce ni'matul bid'atu hadhihi ɗin nan, shine limamin. To shi wannan Ubayyu dan Ka'abu ya ce wata shi halayyar manzon Allah, yanda manzon Allah ke haka su suka zauna da Annabi. Yace manzon Allah yana da wata halayya, kamar ka tambayi Ubayyu dan Ka'abu to wace halayya manzon Allah yake da ita, ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan rubu'in dare ya tafi cikin dare kenan, sai Annabi ya tashi sai ya dinga cewa ya ku mutane, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah. Wato mai girgizawa ta taho fa ga ta nan, ga mai girgizawan nan wata take binta ma ga ta nan a baya, mutuwa ta zo da abin da yake cikin mutuwa. Sai Ubayyu Kabi ya ce sai nake da manzo Allah, sai Rasulullahi, ni ina yawaita salati gare ka, ko guda nawa zan ce in na yi salatin, kamar in ne guda 100, ko nawa zan baka ni kuma a ajiye min ragowar ladan nawa ne, kamar 100 zan in na yi 100 misali, nawa zan kasa in baka ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce a to wannan kuma ai ruwanka ne, tunda ihsani ne. Kaga karatu zai fito a nan. A babi na yi wa manzon Allah hidima ba a wajabta cewa kaza za a yi, kaza za a yi. Kamar mu da muke zauna misali mu ce muna karanta tarihin manzon Allah na maulidi, kaga ba ce ma sai ka kwana ba, ba ce ma ga wanda za ka yi ba. Duk babin abin da za ka yi na hidima ga janibin manzon Allah, babu ka'idar adadin abin da za ka yi in za ka yi hidima ga Annabi. Shi ya sa Ubayyu ya tambayi manzan Allah. Sai ya ce yadda ga dama, sai ya ce to ya Rasulallah, yanzu abin da za a yi, in na yi salatin ka kaddara guda 100 ne, na baka 25, ba shi ne rubu'i ba? A sa 25 a cikin mizanin ka, 75 a cikin na mizanin. Manzan Allah ya ce ka kwa kyauta, amma da za ka kara da ya fi. Ubayyu dan Kabi ya ce to ya Rasulallahi, na ba da 50, ni na ɗau 50. Manzo Allah ce ka ku kyauta, amma da za ka ƙara da ya fi. Sai ce to na fahimci da ya Rasulullahi, to na ba da 75. In na yi salatin ka 100 a misali, na baka 75, ni a ajiye min 25. To me na kai da shi kai? Annabi ya ce ka kyauta, amma da za ka ƙara da ya fi. Kaga mataki ne wannan. A yanzu akwai wanda ma zai zo ya salatin saboda ya samu kuɗi yake. Da za ka kamar halaran Annabi da ka sha mamaki. Eh, to shine manzo Allah ya ce da ka kara da abi. Sai ce to Rasulullah, dai a taƙaice dai in na yi salati gaba ɗaya na ban ma kawai, daman naka ne, ni ne yanzu ba da maradi a ciki, ni dai na yi salati kawai naka ne, wa abdu lahu kulli wa kulli mamaliki. Sai manzo Allah ya ce a to a yayin nan ku Allah zai isa ma da damuwarka, buƙatar taka ma za a biya da baka faɗa ba. A wannan hadisi ne Shehu Ibrahim fa yake wannan baitin, alayhi salatu lillahi, a azkura hajati, a azkura hajati amaskutu sayyidi alayka salatu lillahi wa sahbi a jama'a. Shine yake cewa in ne ma salati taslimi ya Rasulullahi, Shehu Ibrahim kenan a cikin salatin annabinsa da yake, ya ce ko in faɗi bukatuna ko ban faɗa ba, ni dai salatin naka ne. Wala haluna wal auladu was sahabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina. To Allah ya bar mu cikin yau manzo Allah hidima gaba ɗayan mu. To ake mutum yi salati ga Annabi ce hazihi hadiyatun minni ilayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa kharraja Abu Ya'la bi isnadihi an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: ما من عبدين متحابين يستقبل أحدهما صاحبه ويصليان على النبي صلى الله عليه وسلم إلا لم يفترقا حتى يغفر لهما ذنوبهما ما تقدم منها وما تأخر. Abu Ya'la ya fitar da hadisi da sanadinsa daga Sayyidina Anas dan Maliku dai Allah ya kare daga Sayyidina Anas. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wasu mutane guda biyu abokai masoyan juna da za su gamu da juna, ko wannan ya kalli wannan, su tsaya su yi wa Annabi salati. Wato an haɗu kafin araba ce ayi wa manzo Allah salati.
Wato mutum biyu ko kuma sama da haka, in dai sun haɗu suka ce aiwa annabi salati. Jama'a, ai kun ga muna yi yanzu akan hadisin zaman make, duk sanda aka zauna ya yi wa manzo Allah salati. To idan suka yi haka, suka yi salati ga annabi, to ba za su rabu ba sai an gafarta musu zunubansu gaba ɗaya, zunuban da ya gabata da abin da ya jirkinta. To wannan baiti shi ma yana da tsawo gaske, sharhinsa yana da tsawo. Ina gani a nan za mu tsaya, sai ranar Asabar sai mu ƙarasa waɗannan warƙoƙi da suke magana insha Allah, saboda gobe tafsirinmu ne na munazara, ko ba shi ba ne? Gobe ai muna a Ahzab ko da jibi, gata kuma muna ina? Muna An'am, muna An'am, muna unguwar suratul An'am. Gobe kan muna cikin suratul Ahzab insha Allah da jibi, gata kuma muna cikin Al'an'am. Da fatan Allah ya bar mu cikin yau manzon Allah hidima, Allah ya bar mu sallama manzon Allah da ƙaunarsa, da ƙaunar sahabbansa, da ƙaunar jikokinsa, sallallahu alaihi wasallam. Salati ga annabi, salatul fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وبك والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.